Nana Aisha ta tsunduma cikin rikicin Adam A. Zango da Hadiza Gabon. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne yake trending, na wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Nana Aisha. A yau ta fito inda ta tsunduma cikin faɗan Adam A. Zango da kuma Hadiza Gabon, inda da take ta tofa albarkacin bakinta, inda ta yi magana akan cewar gaskiya dai Hadiza Gabon bata kyauta ba, domin kuwa har hoton Gfresh ma an sa a cikin talk showroom ɗin nan, amma kuwa kawai sai aka gani kuma babu hoton Adam A. Zango a ciki. Gaskiya ba ta yi adalci ba. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Hi viewers, ya kuke? Ah, ai, in kana so iya shege ka zo arewa. Kusa na daɗe irin like na tunani. Me yasa yan kudu nan sai gan suka gan Hausawa sai ga sun ce musu aboki, aboki? Na daɗe na tunani me ma'anar abokin nan da suke yawanci aboki, aboki. Ko kuma su ganga su ce akuya, akuya. Sai dinga tambayar su, what is the meaning of that? Why, me yasa suke ce aboki? Sai suka ce aboki get sense. Aboki no get sense now. Da irin abubuwan da yake faruwa a Najeriya, a ƙasar mu na arewa. Wayannan mutanen celebrity namu na wanda sun fi mu voice, wanda in suka fito suka yi maganan da kowa duniya sai an saurare su. Da duk abin da yake faruwa a ƙasa da ake sace-sacen yara, ake duk abin, babu wanda ya taba fitowa cikin su yayi magana. Sun kama bakinsu sun yi shiru, sun nuna muku ba ta taku suke yi ba, hakan gaban su suke yi ne, yanda za su samu kuɗi da yanda za su komai da komai, ba abin da ya dame su da abin da yake damu arewa. Ba sa shiga harkan ku, ba sa shiga harkan talakawa arewa. To kuma me na shiga harkan su? Wa wayannan mutane ne wai a yau na ga bidiyon wani jiya yana cewa shi dare ya kasa bacci ne ma, ya ce shi su kai ba zai iya tsaya har gari ya waye ba, yana ga kamar za a zare mai rai. Sai ya yi magana, me yasa Gabon bata sa hoton Zango ba? Could you imagine? Da irin abubuwan da yake faruwa a ƙasar nan, duk lokacin da aka zo aka kwashe yaran, babu wanda ya fito ya magana a cikin ku. Wanda ma suke fitowa suke magana, ba ku ma sharing sako ya kai ma shugaban ƙasa ya san eh fa mutane sun damu, ba za ku yi ba. Wani ma in ya buɗe, in ya ga ma maganan kin dame shi da maganar shi, zai ce da Allah wannan wayannan sun dame mutane da wani magana, an kwashe yara, an kwashe kaza, shugaban ƙasa yau ku shugaban ƙasa gobe. Kai wani ma zai rubuta maka ma a comment section, da Allah kin dame mu da wannan magana. Ba dole a ce muku aboki ba. Marasa tunani, marasa dabbobi, akuyoyi wanda ba ku san ina yake muku ciwo ba, marasa lissafi. An kana neman dabba in ka zo arewa ka gama kai, ko da me ka zo arewa an fi ka da shi, da duk iya shegen da kake nema arewa. An canja ministan tsaro, sun fito suna eh an sa har ne da musulman da yake kan waje wace tsiyayi tsinana. Da kamar sun bar musulmin nan akan wannan kujeran nan ne, Kristan suka ɗora akan kujera, da abin da ya koma magana addini. Da ce ai arna ai sai kashe mu suke yi, suna ta kashe mu. Ai da ganga suka ɗora musulmai akan mulki. Tun daga kan Buhari musulmai suke mulki, duk office na tsaro musulmai na wajen. Amma su da suka ga an tsallako an fara zuwa kudu ana kashe su, suka ga ba za su iya ba, sun ɗauka mataki, sai suka canja. Duk da haka kun fito kuna magana addini, magana addinin nan da za ku ɗora shi akai, da magana marasa kai da tunani. Su wayannan manyan da kuke yanda kuka ɗauke su a zuciyanku da aka suka ɗauke talakawa a zuciyan, da ba ma inda muke a yau. Su suna tunanin ku ne. Shi yasa na ce miki na daɗe ina tunanin me yasa ake ce musu aboki. Dabbobi marasa tunani su ne za ga in ki za ku yana tsallaka tana hash hash. In kika zo arewa shine sun ɗauka gaban sun sa gaba. Me yasa bata sa hoton Zango ba? Tana so ta sa hoton Zangon, ba space ne. Hoton Zango na store, ta ɗauko ta sa na kowa, ba space da za ta sa Zango, tunda damuwansu Zango ne. Zangon nan ya taba fito yana kuka ya ce ku fito ku yi zanga-zanga an kwashe yara. Banda sun ishe mu abin da yake damu mu a ƙasar nan. Dukkan ku da kuka fito kuna wannan maganganu da aka yanda kuka fito ma Zango, aka kuka fito ma talakawa ya'yan da ake kwashewa.
Amma bai dame ku ba, kuna na negative. Abin da yake damun ku da shi yasa shugaban namu sun san mu, sun san tafiyar mu kamar dabbobin, shi yasa su ma suke mana kamar dabbobin. Tunda ba mu san ciwon kanmu ba. Sai ka da kai mamaki, hey, aboki, aboki, aboki ne mana. A yau na san me ma'anin abokin nan akan magana gaba. Ku ɗauka gaban kun sa gaba. Gaban ta ce bata sa Zango ba. Tunanin kuma har zai je wajen na ku har kuna kallon hotuna, kun san hotunan da yake wajen, har kun iya natsuwa ku duba hotunan ku sai ba Zango a wajen. Da duk abin da Zango ya mata. Me ya mata? Zango ne yake bata ci da sha ne? Zango ne yake ɗaukar nauyin bills nata na rayuwanta ne? Ko ta buɗe ma show ma 'yan Kannywood ne? Kun ɗauko maganar Zango kun sa a gaba. Hadiza baki kyauta ba, Hadiza baki kyau, a'a. Sai maganar shirme. Da yanzu zan fito na yi maganar shirme ko kuma samu Hadiza da wanke ta da zagi. In zazzagi Hadiza, in ɗauko aibunta in faɗa. To wallahi za ka yi mamakin da fim, za ki mamakin da fim nan, video nan zai kai. Hadiza sai an samu mutane miliyan sun kai mata taji. Wallahi sai an samu mutane miliyan sun tura mata. Za su ɗauka lokaci so su sai data su gama ji daga farko haka su tura mata. Amma mutane suka fito suka yi magana shugaban kasa, ba su tura mishi ba. Saboda wannan ba shi ba ne damuwansu ba. An kina neman shirmammu marasa tunani. Zaman banza a arewa ya ƙare. Rashin aikin a arewa ya ƙare. Komai a arewa ya ƙare. Ga mu nan dai baka isa ka fito ka yi magana ba. Suna da har wani ka ga ya je comment section ya zauna ya natsu, ya yi typing, ya zazzage ta. Kin ga zagin da aka nanga mata akan bata sa Zango ubanta ba a wajen. Yana na a store, za ta ɗauko shi. Bari tukunan wajen wani hoton wani ya koɗe ko ya rasu, za a canja, za a sa na Zango, tunda Zango ne damuwanku. Zango na nan ma yana bacci, bai ma san me kuke yi ba. Eh, Zango ya hada wani mana cewa eh, na san duk bakin jinin da suke maka a industry. Ku dai imagine, duban maganganun da yake fitowa bakin ku. Har kuma kuna bibiyar rayuwar shi, kun san ma an tsane shi, yana bakin jini. Haka kawai da tsane mutum ne? Eh, inda laifin bera ma akwai laifin daddawa. Shi ma a bincike shi, shi ma din me yake musu da ya tsane shi kaɗai na industry din? Shi ma yana da nashi. Sai ku dinga ganin laifin mutane ɗaya ɗaya ɗaya, ba kwa duba shi ma din. Saboda yana fito yana a begi, ba shi ba ne ma damuwa na ba ma. Da Allah da Annabi, ku ta zaginta, za ku gaji, kuna rage mata zunubi ne. Ku yi ta yi tunda ba ku da aikin yi, ku yi ta yi. Ni ƙwaya tana burge ni, ba ta sa shi ba. Maganan ku ba zai sa ta sa, kuma tana diddi da ku. Oh, maganan banza. Kuna nan kuna da dabbobi ko akuyoyi. Na ce miki na rasa me za a yi ce musu aboki. Abokin haka ce aboki da abu sai dame ni. Amma yanzu na san me ma na aboki ne da situation da ke kasan nan. Yan iska kawai, tsinannu.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda Nana Aisha ta tsunduma cikin faɗan Adam A. Zango da kuma Hadiza Gabon, inda dai take magana akan cewar fa gaskiya Hadiza Gabon bata kyauta ba da ta ƙi sa hoton Adam A. Zango a cikin talk show room ɗinta, inda dai ta ga kuma hoton G-Fresh a ciki, inda take magana akan cewar ai G-Fresh bai cancanta ba, sannan kuma G-Fresh ai ba ɗan Kannywood ba ne, ɗan TikTok ne. Amma kuma sai aka hango shi hoton G-Fresh a ciki kuma ba a ga na Adam A. Zango ba. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.